45 Hijiriya, kuma yau muna 17 ga watan uku 2023 miladiya. Allah ya haɗa mu a wannan majalisi na Sabana da yake cikin birnin Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya domin ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wannan shi ne majalisinmu na bakwai, majalisinmu na shida a a cikin suratul Isra. Yau za mu tashi aya ta 73 insha Allah Tabaraka wa ta'ala, tare da Alama Karim Muhammad Banga daga jihar Nasarawa. Alama, karanta mana wa in kadu la yaftinuna.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره، وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها، وإذا لا يلبثون خلفك إلا قليلا. سنة من أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا.
Kad
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا.
kad Barakallahu fik. A Ubangiji subhanahu wa ta'ala bayan ya kirgo mana ni'imomin da ya wa ɗan adam, ya kuma gaya mana irin halin da mutane za su kasance a lahira, yau ma kullum nasu bi imamihim, ya gaya mana kuma ga irin abin da za a yi na narko da waɗanda suka makance da gangan da wurin ganin hujjojin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tsamo su daga cikin masu tallafa wa kansu ga wannan su ne kafirai na Makka ko kuma kafirai na Saƙif, waɗanda suka zo suka so su yi wani aiki na fitar da asha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ɗauko su, sai ba mu labarin da ya faru dan a ciki ya fitar mana da falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama a cikin girmamawa da Allah ya wa ɗan adam kuma ya ki manzon Allah sallallahu alaihi girmamawa da shi yasa Allah ya ce wa in kadu la yaftinunaka 'an alladhi awhayna ilayka litaftari 'alayna ghayrahu. Sun fa kusa su ruɗe ka game da abin da ya shafi wahayi da muka yi maka, domin ka ƙirƙiri wani abu wanda ba shi muka saukar maka ba ka gaya wa jama'a. Da ku kaya haka, da a wani lokacin za su mai da kai abokinsu su kuma gwada cewa suna tare, ko kuma da hakan ta faru, to da sun ɗauke ka talaka gajiyayyen da za ka dinga komawa zuwa gare su. Sai Allah ya kira da ɗaya wala an tabbata ka ba dan mun tabbatar da kai a kan digadigan ka ba, mun kimsa wa zuciyarka nutsuwa ka zarce a kan yadda kake, ba don wannan malakar tarkan da ya shay'an qalila, da sai ka kusa karkar karkata zuwa gare su ko kaɗan ne, saboda irin yadda suka musu ƙarfin bautar suna ƙoƙarin magana. To amma ina mun tabbatar da kai dan haka baka karkata zuwa gare su ba. To da bisa ga kaddarawa wanda ba kai ba, sai kuma bai samu kariya ta tabbatarwa daga gare mu ba, sai kuma ya rubu da abin da suke gaya masa, ya kirkira abin da ba shi faɗa ba. To da a ce mutum ko kai ne a ce a wannan mawuƙin haka ta faru, to da mun ɗanɗana maka ninki na azabar rayuwa ta duniya da kuma rayuwa ta lahira da azabar rayuwar lahira. Sannan ba za ka samu wani wanda zai taimake ka ya yi maka magana mu Yi maka abin da za mu yi maka ba sakamakon abin da amma duka wannan ba ta faruwa a kan manzon Allah sallama. Wa in kadu la yastafizunaka, kuma fa sun kusa su tilasta maka fita daga Makka, ko sun kusa su raunata ka, ko kuma sun kusa su zabure ka, ko kuma sun kusa su girgiza ka, su cizguna maka, liyukhrijuka minha, dan su kore ka daga Makka. Amma Allah bai ba su iko ba, sai lokacin da Allah ya kaddara su kai hijira da kanka. Da a ce sun samu dama a lokacin sun kore ka kuwa, wa idan la yalbasuna khilafaka, to kuwa da bayan ka fita daga Makka, to kuma ba su gaba da rayuwa a Makka ba illa qalilan, sai in kwanaki kaɗan sai Allah ya haɗa. Domin haka Allah yake sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina. Wannan ita ce sunnar wanda muka aiko gabanin da cikin annabawan. Haka muke duk annabin da aka kora, to ƙarshen wanda suka kore shi ya sai Allah ya haɗa shi. Walan tajid li sunnatina tahwila, kuma ba za ka samu wani canji a kan sunnan da tsara gudanar da rayuwa ba, balle a ce wasu annabawa an su kai kowa. Wannan ayoyin guda biyar suna ɗauke da taken ƙoƙarin da mushrikai suka yi ta yi don su rubuta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Malaman tafsiri sun ta ƙoƙarin kawo sababi na saukar waɗannan ayoyi, domin in ka fahimci sababin to za ka ƙara fahimtar ayoyi. Cikin waɗanda suka yi istirsali wajen kawo sababba akwai Al-Imam Al-Qurtubi, Allah ya kansa da rahama. To sai dai da yawa daga cikin labaran da ake kawowa, in ka duba sai ka ga wasu labaran babu isnadi ingantacce a kansu, wasu kuma labaran ga rashin isnadi kuma ba zai yiwu su dace da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba zai yiwu su dace da yanayin abubuwan da ayar ko ayoyin suke kunshe da su ba. Wasu kuma ko za ka iya daidaita magana to sai ka sha wahala. Saboda haka ya sa Ibn Jarir Tabari, Allah ya kansa rahama, Allah ya masa muwafaqa, yayi zaɓin da kusan ba wani malamin tafsiri da Allah ya datar a nan irinsa. Duka maganganun suna kewayawa ne akan waɗansu kisoshi guda biyu mabambanta. Kissa ta farko ita ce kissar da aka rawaito ta hanyar Ata da Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya kare da gare shi, cewa kabilar Thaqif wanda suke garin Ta'if, wanda ƴan uwa ne na dangantaka na Qurayshawa, sun haɗa a kakar can sama Mudar. Mudar kakansu ne, domin su sun fito ta hanyar Isa Ailan, wanda shi kuma babansa shi ne a Kasafa, wanda shi kuma baban Kasafa ɗin shi ne Ikrima. Da su Saqif ta nan suka fito. Su kuma Mudar ruwa ya sanar da manzo Allah Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab har zuwa Mudar. To su Saqif kamar cibiya ce, a ƙarƙashin Saqif akwai wani Sa'ad, akwai wani kaza, akwai wani kaza da yawa suna. Su ne suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka naɗa wakilai, kamar yanzu a turance mu ce delegates, a kan su zo wajen Annabi sallallahu a tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ga ya za a yi. Sai suka zo ce, ya Rasulullah, akwai abubuwan da muke buƙata a wajenka. Na ɗaya dai, mun ji maganar musulunci da kake yi, to amma muna so mu karɓi musulunci, amma mai ra'ayinka, amma a bar mu da Lata, amma ba za mu iya barin Lata. Ne musulunci za mu karɓa tun da shi kake so, amma Lata muna so a bar mana shi. Sannan kuma yankinmu na Ɗa'ifa, wanda zaza ce da rafuka rafi-rafi da kwazazzabai, To amma duka wannan zagar da kwazazzaban duk na banza ne, ana iya zuwa a yaƙi a wurin, ana yin farauta a wurin. Maka kuwa ko da take ita ma kwazazzabai ne da lalloki, amma an haramta Maka, ba za a yi yaƙi a cikin ta ba. To mu ma za mu musulunta, amma da sharaɗi mu ma a saka doka wurin ya zama harami. In ya so sai ya zama kwarin da muke rayuwa a cikinsa da lalloki da taushe kar da kwazazzaban da unguwar da shiyoyin gaba ɗaya su zama su ma an haramta su, sun zama harami, kamar yadda gawa ta zama harami. Sai maza su ce duka ba za su samu wannan abubuwa ba da ikon ce wuri kaza harami ne, Allah ne yake ba da umarni, ni ma ina bin dokar Allah. Kuma ba zai yiwu ku musulunta kuma ku ci gaba da bautar gunki ba. Sai suka ce to shi kenan, tun da wannan ta fi samuwa, ga wani roƙon muna so ka nuna wa duniya falalar mu akan Larabawa gaba ɗaya. In so idan mutane sun tambaye ka, ce haka Allah ya ce. Kawai mu ka bar mu haka za a kiyaye mu, mun san cewa kayi mana komai. Wai wannan riwaya kun san riwaya ce mara inganci ta fuskar isnadi. Sai manzo Allah sallama ya yi shiru yana tunanin to wannan ai kamar ba a yadda riwaya ta ce ta nuna, duk da cewa janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin haka. Sai fara tunani a yadda riwaya take gwada. Fa amsaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa dakhala fihi mutama. To da Allah ya shiru, ma'ana kamar yana duba abun yiwuwar kamar a iya gaya wa Larabawan cewa waɗannan mutanen sun kowa ko ba a iya gaya musu ba. To sai suka fara ma tunanin to ai ya ma karɓa, shi ke da in ya karɓa za mu musulunta. Shi ma ba za su yana ganin muhimmancin musulunci. To wannan ɗan shirin da ya yi, sai Allah ya saukar da wannan aya: wa in kanu la yaftinunaka 'an alladhi awhayna ilayk. Sun kusa su fitine ka game da abin da muka yi wahayi zuwa gare ka. Litaftari alaina ghayrahu, domin ka ƙagi wani abin da ba shi ba. Me ƙagen? Shine ka ce Allah ya fifita su akan Laraba, Allah ya yi kuma Allah ya faɗa. Wai kuma inda ka ya ka idan lanta a ruka kalila da sun mai da kai abokinsu. To Allah sai ya tabbatar da kai. Wannan shirin da manzon Allah ya riga sai ce a'a, ba za ku samu ba. To shine walau an tabbatna ka, ba dan mun tabbatar da kai da zuciyarka akan cewa ba ƙari ba rage a cikin wahayi ba, da ba dan wannan kulawar ba, laqad kunta tarkanu ilayhi shay'an qalilan idan la na fariqal hayat wa fariqal mamat thumma la tajidu laka alaina nasira. To a wata riwaya kuma da Imam al-Baghawi an Sa'id ibn Mas'ud al-Farra al-Baghawi, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya rasu 516, ya kawo a cikin Ma'alim Tanzil cewa su dai tawagar Banu Saqif din su ne suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama suka ce masa, mun yadda za mu maka mubaya'a, amma ga roƙon mu guda uku. Roƙo na farko, ba za mu sallah ba, za mu musulunta amma ba sallah, ba mu da sallah, Allah nan ne ba za mu dinga roƙawa ba, ma'ana ba za mu yi ruku da sujada. Sannan ko da kun gumaka a bar mu karkarya su da hannuwanmu, sannan kuma a ƙyale mana Lata. A wata riwayar ma suka ce to su ma gumakan yanzu kaka ba ta zo ba, a bari sai kaka ta zo, za a bari mu ci gaba da gwada kamar muna bauta a gumaka har kaka ta zo. Akwai sadakoki, sadaka sadaka da ake kawo gumaka, in muka karɓi na bana to shi kenan, baɗi sai ku karkarya su. Kaga shi abin ba dan Allah ya shirya ba kenan ko in muka karɓi na wannan shekarar, to shi kenan sai mu karkarya su. Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu alkhairi ga addinin da babu rukuni a cikinsa, babu sujjada. Amma batun a ƙyale gumakan ku karya su da kanku, wannan babu matsala. Amma kuma wannan tsariya ne, wannan fitsararren gunkin, fa inni ghayru Ghairu mumatti'ikum bi, ghairu mumatti'ikum, ni ba zan ƙyale muku shi ba. To sai to shikenan, a madadin wannan a nuna wa duniya cewa mu ba muke da kowa. To shi ne sai Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi yake ta ƙoƙarin ya ga ya ya kamata ya yi. Wannan shine sai wannan aya ta sauka cewa laqad kitta tarkan ilayhim shay'an qalila idan la'aqnaka dhi'fa al-hayati wa dhi'fa al-mamat thumma la tajidu laka alaina nasira. To amma wannan ayar da muka kawo, kamar yadda aka sani, ta sauka a garin Makka ne. Su kuma Banu Saqif da wanda Banu Saqif su zo da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai da manzo Allah sallallahu alaihi ya dawo Madina. Wannan shi yasa a shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ido Madina sannan Banu Saqif suka zo. Shi yasa al-Imam Ibn Atiyya, Abu Muhammad Abdul Haq ibn Abi Bakr Ghalib ibn Abd al-Rahman ibn Ghalib al-Muharibi Ibn Atiyya, Allah ya kansa rama, al-Gharnati al-Andalusi, wanda ya rasu 500, wanda ya rasu 400 da ko kuma ya rasu 542, Allah ya kansa da rahama. A cikin al-Muharrar al-Wajiz, tafsirin sa, wanda tafsirin ya yi matuƙar fa'ida saboda ɗaliban ilimi, yake cewa in ku har za mu karɓi wannan ayi wannan magana ta cewa sanda Bani Saqif suka zo a lokacin aka saukar da wannan ayar, to ya kamata mu ƙara da cewa ayar ta sauka a Madina. Bayan kuma wannan ayar malaman tafsiri a sun ce ta sauka a Makka, shi yasa suka ce ba a karɓi wannan isnadi ba, a karɓi wannan riwaya. Al-Imam al-Tabari, Allah ya karsa da rama, a cikin tafsirin sa ya rawaito da Abdullahi ibn Abbas cewa su Banu Saqif din ne, an a Banu Saqif ne suka nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta musu akan cewa a ba su su ci gaba da abin da suke yi zuwa baɗi, sannan su musulunta sai su zo su karya gumakansu, kamar yadda na ishara zuwa gare shi. Wannan ita ce a shi ne wajahi na farko na abin da masana suka tafi akan cewa shi ne dalilin saukar aya, cewa Banu Saqif ne suka zo da Annabi sallama suka so su ruɗu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah bai ba su iko. Abu na biyu kuma shine cewa Ibn al-Jawzi ya kawo batun cewa Qurayshawa ne suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya daga ta gumakansu ko yaya ne, ya ɗan ba da dama don a gane kima da darajar gumakan nasu. Wai sai Annabi sallallahu alaihi ya ce to bari ya gani ko hakan zai zama ba wani abu ba ne. Kamar wannan magana da dalilin da kai ka san magana ce rubutacciya, domin girman Annabi sallallahu alaihi da irin kariyar da Allah ya ba shi, ya fi ƙarfin Annabi sallallahu alaihi wasallam a karo na farko. Kai kamar ka ɗauka ma cewa wani mutum ne ba manzon Allah sallallahu alaihi da yake wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi isma, mutum na gari ma kai tsaye akan guma ka baya tunanin da ya zama kalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi kansa da Ibn Jawzi ya ce wannan magana ce ta banza, magana ce ba ku kwata kwata bai halatta, bai kamata ba a kawo kusa da cewa wai ta faru ba. To a batu na uku kuma cewa su Qurayshawa ne wata rana suka zo suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka dinga yabansa, suna girmama shi, suna masa kirari, suna gwada cewa gaba yake da kowa. Suna cikin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka shigar da wasu buƙatunsu. To sai Allah ya fahimtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wayannan mutanen su suke yi su ka su yaudare ka, da kar ka yarda da duk abin da suke so, in za su musulunta su musulunta. To shine ma'ana walwala an tabbatnaka, ba dan mun tabbatar da kai ba da wannan an yaftinuka a wa in kadu la yaftinunaka, wato sun kusa su fitine ka ta hanyar yi maka kirari da gwada cewa anta sayyiduna wa hum sayyiduna wa yufakhimuna wa yusayyiduna. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa za mu dinga zuwa tawafi irin wanda kake so, kuma za mu dinga zama tare da kai. To amma muna da matsala guda ɗaya, Matsalar shine idan muka zo wajen ka akwai kaskantattun mutane, in ji su, su Qurayshawa, sai su zo su dinga raƙon mu, ko kuma ba ma ƙaunar su, irin su Bilal, irin su Suhaib, irin talakawa cikin sahabbai. Wasu suka gwada manzara sama da za ku kore su, in dai muna wani kawai kar su zo wurin mu, ba ma san ganin su. Shi kuma manzara sama yana ƙaunar musuluntar waɗannan. To sai yake tunanin to ku waɗannan a ba su haƙuri, kuma waɗannan sun zo ba sai sun zo ba. Sai Allah ya gwada masa cewa kar ka yi haka. To wannan tarkan ilayhim shay'an qalila din, la'alla yana nufin kamar ba laifi ba ne dan an ce da su Bilal da ire-iren su cewa mu da kuɗin nan duk ƙoƙarin mu a shigo addinin nan, wannan mutanen da abin da suke so ko za a yi haƙuri zuwa lokaci kaza, in sun tafi sai a ci gaba da harkoki. To sai kuma subhanahu wa ta'ala ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Ibnu Jarir al-Tabari, Allah ya kansa da rahama, ya faɗi magana cewa nan Ubangiji yana ba da labari cewa mushrikai sun so su tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da abin da Allah ya masa wahayi zuwa gare shi, domin ya yi wani abu da ya saba wa abin da wahayin yake hukuntawa, wai in yi haka to za su riƙe shi masoyi, yin hakan kuma zai zama iftira'un ne ala Allah. To sai Allah ya bari manzon Allah sallallahu kwata kwata bai saurare su ba. Amma maganar nema su kan sun nema, sai ya zama ayoyin suna magana ne akan ƙoƙarin da Qurayshawa suka yi wajen fitina, amma a ciki ba inda suke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karkata zuwa gare su. Illa dai kawai Allah yana nuna cewa tsiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi taimako ne da tanyo da agaji daga Allah, ba dan wannan tanyin ba to da kuwa kowa aka zo masa da irin wannan ƙilar da yaudarar, to da zai iya karkata zuwa gare su ko yaya. An fahimta? To sai mu dawo ayar wa in kadu la yaftinunaka 'an alladhi awhayna ilayk. Lallai mushrikai sun so su ruɗe ka game da wahayin da muka yi. Su ruɗe ka an yaftinu, wa in kadu la yaftinunaka. Al-fatnu wal iftanu wal futuru, abin da yake nufi shine wato a mu'amalanci mutum da abin da zai iya cutar da shi ko kuma a shigar da shi inda ba zai iya fita ba. Nan ma'anar ta shi yasa sai muka fassara ta da ruɗa ko zolaya. Sun so su zolaye ka ta hanyar ko dai zuga ka da maka kirari, ko ta hanyar nuna maka cewa to su ba abin da suke so ba su musulunta ba sai an musu kaza. To haka suka so su yi maka. An alladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghayra, litaftari alaina ghayrahu. In suka ruɗe ka ka bi su, to za ka yi abin da ba shi muke so kai ba. To wannan abin shine iftira, shine al'amalu bi ghairi ma awhahu Allah ilayk. To in ka da kai haka, to latta ka khalila, to a lokacin za su nuna cewa kai nasu. Khalil min al-kullati, wal kullatu hiya asfa wa a'la wa arqa maratib salah, shine abokantaka amma ta ƙarshe. Zaka idan mutum ya zama khalil ɗinka, abokinka ne, amma a cikin abokin ana cewa badaɗi ko badaɗi. Saboda haka za su riƙe ka a matsayin abokin da ya fi kowanne, domin ka biya da tasu. Wasu kuma suka ce a ma'khuzun ne min al-khalla, wal khallatu kuma shine al-hala, bima yasuddu al-khallata ay bima yasuddu al-hajata. To ina ma'ana idan lattakhaduka khalila, kamar da Alusi ya faɗa a cikin Ruhul Ma'ani, ai idan lattakhaduka faqiran muhtajan ilayk kamata. To da ku ka bi su, to da ma ƙwarƙwasawa suke, sun latsa sun ji da laushi da taushi ke, to gobe za su dawo su nemi wani abu. Saboda haka maganar tanazuli akan mabadi, a zo a yi maka tayi akan ka sauka daga kan asalin aƙidarka da ƙa'idarka, ka kalli idan mutane ka ce to wai ai ina ganin in dai aka yi haka shikenan an gama, wallahi da kuma sai an sake dawo. To mutum aka kwankwasa aka gane cewa ana iya cin nasara, to ba za a daina ba. Idan la tazu illa, kaga da lokacin nan sai su nuna cewa kai nasu. To matsalar shine in suka nuna cewa kai nasu ne, to su fa maƙiyan Allah ne.
Ba zai yi ba kuma maƙiyin Allah ya zama masoyinka, domin soyayyar maƙiyin masoyinka ƙiyayya ce ga masoyinka. Ba zai yi ba. Idan safa khalilaka man tu'adi faqad adaka wa al kalam. Idan safa khaliluka man tu'adi, in masoyinka ya je ya kulla alaƙar soyayya da wani wanda kake yi, faqad adaka, kawai ya nuna cewa kinka yake, wanda kan kalam ko yake kasance ya kare. To ba yadda za a yi maƙiyin Allah saboda manufa ta siyasa ko saboda manufa ta neman abinci ko saboda manufa ta zamantakewa ya zama masoyinka. Maƙiyin masoyinka, Allah shi ne masoyinka, maza Allah sallallahu shi ne masoyinka. Wanda duk ya fito ya tallata kiyayya da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya zama wajibi ya zama maƙiyinka na har abada. To amma magana at-ta'ayush silmi, social, menene ake cewa peaceful coexistence, zaman ta, menene da Hausa muke cewa zaman lafiya ko zamantakewa, a zauna lami lafiya tunda muna tare. Zaman lafiya ba sharaɗin dole sai mun yi bayeniyar ƙauna, yadda in ka tashi bikinka na kafirci ni ma sai in zo in saje da kai a yi tare da ni, ba zai yi ba. Eh, menene ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, amma yadda kakannin suka faɗa, ƙasa ɗaya ce al'umma ɗaya, amma kowa ya san gidan ubansa. Wannan kuma shi ne daidai. Kuma Allah ya sani soyayya babu ita, amma maganar adalci da girmamawa, in ka girmama mu za mu girmama ka. Mahalar bani ammina, mahalar mawalina, la tanbushu bainana ma kana marsuna. Allah ya'lamu anna la nuhibbukum wa la nalumukum an la tuhibbuna. La tatma'u an tuhinuna wa nukrimakum wa an nakuffa al'adha ankum wa takfuna. Kullum muhiqqun lahu fi bughd sahibihi, inna bi fadlillahi nabluukum wa tabluuna. Yace mahalan bani ammina, kai ku a hankali ya ku ƴaƴan baffannin mu, mahalan mawalina, ku ƴaƴan baffannin ku a hankali, la tanbushu bainana ma kana marjuna. Abin da yake birni tsakanin mu ku bar shi a binne, a barka a cikin gashin ta, kan ku ci gaba da surutu. Allahu ya'lamu anna la nuhibbukum, Allah ya sani ba ƙaunar ku muke ba, wala nalumukum alla tuhibbuna, ko kuma ba ma zargin ku dan ku nuna soyayya gare mu. La tatma'u an tuhinuna wa nukrimakum, kar ku zaci cewa za ku tashi ku zagi Allah mu, ku zagi annabi mu, ku zagi littafin mu, mu ko mu zo mu dinga girmama ku. Wanda duk ya ce Allah uku ne ya gama zagin Allah. Allah bai taɓa riƙar ɗa ba, bai taɓa riƙar mata ba. Wa an kuffa al'azab, ko tunanin cewa shi ke nan za mu naɗa hannayenmu mu zuba muku ido, kuma wani kuna da mun yarda cewa dan magana wai a zo a zauna lafiya, a zo a zauna lafiya, mun shi kenan ba wata makarƙashiya a ƙasar tsakanin. Allahu a'lam, Allahu ya'lamu anna la nuhibbukum, Allah ya san ba san mu muke ko kuma wala nalumukum alla tuhibbuna, kullum muhiqqun lahu fi bughdi sahibi, kowa da yake kin abokinsa ya cancanta ya ki shi. Inna bi fadlillahi na'udu, muka da falalar Allah muke shin ko da kuma ba mu damu ba, amma mu muku adalci, mu zauna lafiya da ku, mu sauke haƙƙin maƙwabtaka. Maƙwabcinka ko ba musulmi ba ne ba, in ka girka abinci kanshi ya tashi, yana da haƙƙin ka kai masa abincin, yana da haƙƙin in bai taɓa ka ba ruwanka da shi, yana da haƙƙin in ya zo ya girmama ka ya mutunta ka ya gaishe ka, ka karɓi girmamawa da mutuntawa. Yana da haƙƙi in ya baka ajiyar abu ya amince maka, ka ajiye masa, kar ka cuce shi. Yana da haƙƙin in bai yi laifi ba kar ka ce masa ya yi laifi. In aka kala masa laifi ma ka tashi ka wanke shi. Yana da haƙƙin in ka ga wani ya zo bai ji ba bai gani ba zai cuce shi, ka tashi tsaye ka hana a cuce shi, ko da wanda zai cutar ɗan uwanka ne musulmi. Wannan duka sunansa adalci na zamantakewa. Ba da musulunci ya shimfiɗa ƙa'idoji na zamantakewa da zaman lafiya.
La yanhaakum Allahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid dini.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Allah ya ce Allah bai hana ku ba game da abin da ya shafi waɗanda ba su yaƙi ku ba a addini. A watakila ya ku da suka yi a siyasa ne, an fito da suka ware suka haɗu a jam'iyya ɗaya, wannan ku ai kamata ya baka jinjina musu dan sun koya maka yadda ake, sun gwada maka cewa kai ma gobe in ka tashi da abin da kuma ko alqur'ani ya tabbatar da haka, yake cewa wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Sai ce ni ce su wanda suka kafirta ba iya junansu suke son junansu ba ruwansu da ku, kuma ko mu din na ya sun gwada mana yadda al'amura suke tafiya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce illa taf'alu, kuma an ku tashi kun so junan ku, kun so addini, to ba za a samu fitina a duniya da ɓanna mai yawa. Saboda haka wannan dan wanda ba musulmi ba ya haɗa ɗan uwansa wanda ba musulmi ba, sun yi wata jam'iyya ɗaya ko sun kafa wata ƙungiya ta kasuwanci ko ƙungiya ta aikin sa kai ko ƙungiya ta kare ɓangaren su da tsaron su, wannan ba laifi ba ne ba, ba su zalunce ka ba, ba su cuce ka ba, kai ma in ka san ciwon kanka kai tashi kai. Dan wanda ba musulmi ba a ƙasa da ake rayuwa ta alaƙa irin wannan ya samu dama ya matso da na kusa da shi, wannan daidai ke. Kai ma in ka samu sai kai ƙoƙari kai ba ka adalci. Amma abin da ya shafi addini, wanda duk wani shigo ne ya hana ka addini, ya tare addinin ka, ya haifar da abin da zai hana addinin ka ci gaba, ya samar da matsalar da za ta hana ka wa addini, to su zaman lafiya. To irin wa'annan ba za ka ɗauki soyayyar ka miƙa musu ba. Shi yasa idan lattaka muka kalila ba amfanin maƙiyin Ubangijinka, maƙiyin annabin. Wani ababi ne na cewa da kaza zai faru, kamar da Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Ahzab, ya nisa'un nabi man ya'ti minkunna.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين.
Kaga a nan Allah ya ce ya nisa annabi, ya kuma tan annabi, man ya'ti minkunna bi fahishatin, wacce duk ta yi alfasha a cikin su. Akwai wacce za ta yi alfasha ne? Babu. Babu. Misali ne ake buga maka, yudha'af laha al'azabu dhi'fayn. Kaga ba ta kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa law anna Fatima bint Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sarqat la qata'at yadaha. Amma da yana Fatima za ta yi sata, ba za ta taɓa yin sata. Wannan abin da yake nuna kenan, saboda shi babba idan yayi laifi, to laifin babba yakan zama wata hanya ta kwantar da hankali ga ƙarami dan shi ma ya aikata laifi. Shi yasa an aka ce ضعف الحياة الدنيا، ضعف الحياة وضعف الممات، أي ضعف عذاب الحياة وضعف عذاب الممات. Imam Malik ya rawaito a cikin Al-Muwatta da Ahmad a Musnad da yawa Muslim da ashabu sunani al-arba'a illa Abu Dawud. Daga Abu Juhaifa Wahab bin Abdullah Suwa'i, Allah ya ƙara da a gare shi. Kuma an rawaito daga Wasila bin Asqa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sanna sunnatan sayyi'atan, wanda duk yayi wani aiki mummuna, falahu wizruha, to za a bashi alhakin wannan aikin, wa wizra man amila biha. Sannan in shugaba ne za a yi koyi da shi, to wanda in ya koyi da shi sai a ƙara masa alhakin wanda ya koyi da shi. To kaga azabar ta zama duk kenan ko an ba shi nasa kuma an ba shi na wanda ya koyi da shi ila yawmin qiyamah. Sannan irinsa ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Jarir ibn Abdullah al-Bajali wanda ya shahara, Allah ya ƙara yadda. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa idan lam tafaruka qalila ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا Nasira. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce a sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce in kanu la yastafizunaka. To sannan kuma har yanzu su waɗannan kafiran lallai kawo sun kusa la yastafizunaka, wato su nuzunta maka da fita. An ce istafazza shine alzamahu bil khuruj, wato idan aka tilasta wa mutum ya fita. To hanyoyin da ake tilasta wa mutum ya fita din ne suna da yawa. Na ɗaya akwai a rarrafa mutum, a nuna masa kamar ba shi da tunani ko ba shi da hankali. Wannan sai in ya fahimci haka sai ya ba amfanin zama a wajen. Wani lokacin kuma akwai a ruɗe mutum a zaburar da shi sai ya fita, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Isra a can baya da yake cewa a yana ba da labarin kisar Iblis, yake cewa wastafziz man istata'ta minhum bi sauti.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك.
Kaga a nan istafziz ay istafzid, ka zaburar da waɗanda ka samu a cikin su bi sautika ta hanyar kaɗe-kaɗe, wa ajlib alaihim bi khailika, sannan ka dinga yi musu busa. Ajlib shine a sautu bil janna za ka bi bajin musiya bi khailika, wasu su taho a abun hawa, wa rajlika da kuma wa rajlika, qira'a Hafs an Asim, wa rajlika qira'a Shu'ba da kuma al-Qur'an at-tis'a, wa rajlika, والرجل جمع راجل, wasu su taho a kafa. Wa shariku fil amwal wal auladi na'iduhum.
شاركوا في الأموال والأولاد وعدهم.
Wastafziz a nan to wa in kanu la yastafizunaka, sun kusa su girgiza ka ta hanyar matsa lamba da takura maka da sanya takunkumi da rufe maka duk wata hanyar da za ka zo isar da sako, har da kanka ka ji cewa to ina amfanin zama a nan gwamnati ka kawai. Abin da suka zo su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kanu la yastafizunaka ay aradu ikhrajaka min Makka, amma Allah bai ba su dama ba. In kanu la yastafizunaka, sun kusa su rarrauta ka ko su girgiza ka min al-ardi dan ka fita daga Makka. Al-ard a nan ita ce ardu Makka. An yi itlaqin sa ne amma ana nufin Makka. Da ya kurjuka min hadan sun fitar da kai daga garin Makka. Fa sarafahu Allah an zalika, sai Ubangiji subhanahu wata'ala wato ya hana su yin haka. Suka yi iya bakin ƙoƙarin su akan su yi haka, amma Allah madaukakin sarki bai ba su dama ba. To da a ce sun samu damar fitar da kai daga Makka, to la yalbasuna khilafaka illa qalila. Wa idan to da sun fitar da kai daga Makka, to su ma la yalbasuna khilafaka, la yalbasuna khilafaka, ba za su ci gaba da rayuwa a Makka ba illa qalila, sai ƴan kwanaki kaɗan. Lafazin khilafaka ai ba'daka. Jumhur na qurra, Nafi'ul Madani, Warshi da Qalun kenan, da Abu Amr ibn al-Ala al-Basri, a Susi da Hasan kenan, da Ibn Kasir Bazzi da Qunbul kenan, da Shubatu an Asim, da Yaqub al-Hadrami tab'an li Ibn al-Ala, da Abu Ja'far tab'an li Nafi'. Wayannan jumhurin gaba ɗaya suna karantawa sun la yalbisuna khalfaka illa qalila. Al-khalfu shine kishiyar al'amam. To asalin al-khalfu ana nufin baya inda ƙeyarka take. To amma kuma ana amfani da shi majazan, ana nufin kwanakin da ba yau ba, kamar gobe da jibi da kwanakin baya. To sun malayan basuna khalfaka illa qalila a qira'ar jumhur. Yawwa, bi iskanin lam khalfaka. Amma khilafaka kuma sa'un din a yi mata kisra, sannan kuma lamun ɗin ta zama mamduda, khilafaka. To shi ma dai lokacin ne fi khalfaka, khilafaka fa ma'sukunin wa qasrihi sama sik na zuwa Abin da shafi ne kaga khilafaka faftah, kamar da shi khalfaka ma sukunin, kai wa lamun sukuni wa qasrihi, kuma ba khilafa sai zama khalfaka. Sama ahli sama shine nafi'in wa fatal ala wa sif, shi kuma shine shu'ba an asim. Kaga haka huɗu, to sai ka hada da Abu Amr al-Basri da Yaqub al-Hadrami, sai ka hada da Yaqub al-Hadrami da Abu Ja'far al-Basri. Kaga sun cika kenan. Wannan su ne suke karantawa, ga uku ga Shu'ba huɗu kenan, ga kuma biyu sun zama shida. Su ke karantawa idan la yalbasuna khalfaka illa qalila. Mu kuma Hafsu da sauran da Ibn Amir da Hamza al-Kisa'i da Hafs da Khalaf al-Ashir, mu kuma muke karantawa wa idan la yalbasuna khilafaka illa qalila. Sunnatar man qad arsalna qablaka min rusulina. Wannan ita ce ɗabi'a da tsara da kuma al'ada da muka saba gudanarwa game da sha'anin waɗanda muka aiko kafin kai na annabawa, na manzanni. Haka da adatuna fil ladina kafaru bi rusulihim wa adawhum an ya'tiyahum al'azab bi khuruj nabiyyin min anbiya'ihim. Duk al'ummar da ta kori annabinta, to ƙarshen ta ya zo kenan, ita kuma za ta halaka, za ta mutu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wala tajid li sunnatina tahwila, kuma sannan ba za ka samu canji ba da sunnatina game da abin da ya shafi sunnan mu. A cikin wayannan ayoyi za mu fahimci abubuwa da yawa. Da cikin abubuwan da za mu fahimta shine duk inda kafiri ya ba shi da jini, wato ba ruwansa da kafin kar ka wurin ƙoƙarin gina alaƙar ka da Ubangiji. Lokacin da kake da dacewa ma a lokacin da ya ƙoƙarin ya za a yi zo ya maka tayi abin da zai sauke kai kan tafarkin da kake kai. To a nan abin da za ka faru da shi a matsayin ka na mumini shi ne ka iya bakin ƙoƙarinka wajen neman haɗin kan Ubangiji a kan ya tura ka akan dukkan wani wanda ka sani da wanda ba sani wanda zai ƙoƙarin sauke ka kan layi. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban halitta gaba ɗaya, amma ana ƙoƙarin lallai ya za a raba shi da Allah. Za ka mamaki ka ganka da addinin ka da komai da sunnarka, amma ka komai yana ƙoƙarin ya maka tayin wata hanya wacce take sakin addini ce ko sakin sunna ce. Ba ruwansa kuma da kowa ne kai. Wannan za mu fahimci da wannan. Sannan abu na biyu, za mu ƙara jinjina ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda irin gwagwarmayar da ya sha da kuma ƙoƙarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da kuma jurewa cutarwa ga mushrikai. Ƙarshen cutarwa shine a yi ƙoƙari a ce wai abin da Allah ba shi ne ya saukar ba. Sannan abu na uku kuma za mu fahimci cewa duk irin ƙarfin imaninka, idan Allah bai saukar maka da lamuni da taimako ba, to ba za ka iya tsira ba. Domin Allah ga shi ne yake faɗa, walau la an tabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an. Kuma wallahi duka annabawa haka su. Annabi Yusuf alaihi salam, kun ga matar da yadda ta dinga muhawara da ƙoƙarin sai ta nemi, amma Allah subhanahu wa ta'ala ta yi wala qad hammat bihi wa hammat biha.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه.
Hasbuk ala kaga ita hammat bihi ta himmatu wajen sai ta jefa shi a cikin alfasha. Wa hamma biha, shi kuma yayi ƙoƙarin sai ya tunkuɗe ta ya fi faɗawa cikin alfasha. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce ba dan ya ga burhanin Ubangiji ba. Burhanin Ubangijin zai zo a gaba a ɗaya daga cikin maganganun malaman tafsiri. Amma jawabu laula ɗin shine lawaqa fi ma tad'uhu ilayhi, da kila ya afka cikin abin da take kiransa, saboda duka dalilai na ruɗi sun tabbata a wannan lokaci. Sai Allah ce kazalika burhanin Ubangijin ya faru ne linasrifa anhu su'a wal fahsha.
كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء.
Ba aikin Allah ne ke kuma aikin Annabi su ba ne ba. Mun yaka ne dan mu karkatar masa da a ce ya taɓa aikata wani bakin aiki da kuma alfasha, bai dace da Annabi Yusuf ba. Saboda me? Yaushe ne taimakon Allah yake zuwa masa?
إنه من عبادنا المخلصين.
Yawwa, kaga qira'a bi innahu min ibadina al-mukhlasina.
Saboda yana cikin bayi masu tauhidi. Tauhidi da ikhlasi yana taimakawa mutum wajen samun taimakon Allah da kariya daga fadawa cikin ayyukan laifuka. Innahu min ibadina al-mukhlasin, yana cikin zaɓaɓɓun bayan mu waɗanda ba za mu taɓa bari wani abu irin wannan ya faɗa musu.
نعم.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam kan gatan Allah ne. A cikin nan akwai bayani karara akan isma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ma'asumi wa ala zalika annabawa ma gaba ɗaya ma'asumi ne. Abinda ake nufi da isma shine ba zai yi su aikata sako ba. Na ɗaya dai, ba a taɓa samun wani annabi da ya kuskure a abin da Allah ya aiko shi na annabta. Sannan ba a taɓa samun wani annabi da ya kuskure a abin da ya shafi gudanar da shari'a ba, a taɓa samun ba. Abin da kake ji ana rawaitowa na akasi da aka samu daga waɗansu annabawa, to ba akasi ne na aikata kuskure ƙararrama, akasi ne na abubuwa ne guda uku. Akwai daidai, akwai abin da ya fi zama daidai, akwai kuma ba daidai ba. To shi annabi wajibi ne a haƙƙin sai aikata abin da ya fi zama daidai. To duk da ya aikata daidai sai a gyara masa, a dawo da shi abin da ya fi zama daidai. Yasa ko Annabi Ibrahim da yake jin tsoron ranar alkiyama yake cewa saboda ya yi ƙarya guda uku, a duk gurare uku ba inda yake ƙarya ce da mustala na ƙaryar. Ya tafi da matarsa, ya ji an ce sarkin nan yana kama matar mutane ya kashe mazaje. Sai ce ki ce ke yar uwata ce, da ban san wani ɗan uwa a addini tsakanin na da ya wuce ni da ke ba. Wannan gaskiya ne, amma zai iya tafiya din kuma Allah ya ba shi kariya. To an fi so da ya tsaya a can samansa a farko, to shi za a sa masa wannan tsoron tare da cewa addini ya yi aiki. Annabi Yusha da ya zo, Annabi Yunus da ya kira mutanensa suka ya fita daga garin, fitar da ya daga garin saboda mutanen nan ba sa son Allah, to me zan yi da waɗanda ba sa son Allah? Wannan asalinsa daidai ne, amma shi a matsayinsa na annabi abin da ya zama daidai shi ne zauna a garin ya ci gaba da musu wa'azi. Wannan shi ya fi zama daidai. Amma kai a matsayinka na mai da'awa in ka haka ma jinjina maka da saboda ka yi daidai. Amma da za ka yi ƙoƙari ka kwatanta shi kansa aiki ne, da a ce za a ce da annabi ka yi raka'a biyu ya cin ya yi hudun, to da kuma sai a ce ya yi kuskure. Amma sai dai abin da Allah ya kaddara masa, saboda haka kaga ashe ba kuskure ne irin kuskuren da za a ce mutum ba masu yi ba. A al'amura na rayuwa kuma ta yau da kullum, annabi yana da damar da zai iya zaɓar abin da yake ganin shi ne daidai a abin da ya shafi rayuwa, cikin abin da zai sa gidansa, cikin in an za a tafi yaƙi abu ta kaza ko wuri kaza ko a tsaya a wuri kaza in wahayi bai zo ba. To a nan shi ma a haƙƙin manzo Allah sallama bai taɓa yin kuskure ba, amma ya taɓa aje mutane a wuri a yaƙin Badar dan Allah ya nuna muku cewa ko kai ne shugaba kakkan ki shawarar mabiyanka. Sai Allah ya sa Khabbab ya zo ya tambayi manzo Allah, nan ɗin nan Allah ne ya saukar da wahayi ko kuma kai ne ka zaɓa saboda kwarewa ta yaƙin? Zala ce magana ce ta kwarewa. Ya ce ya Rasulullah, wannan ba shi ne wurin da ya kamata mu tsaya ba, mu ƙara da wajen mu sa ruwa a bayan saboda in sun tashi ba su iya tausa musu shayarwa. Wannan kenan kaɗan daga cikin abubuwan da za mu iya fa'idantuwa da su a cikin wannan aya. Kuma na faɗa dai Allah ba mu yarsa wannan da cikin Allah ya kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.